Mita 94.7 Guarantee Radio, hasken al'umma. Masu sauraro, assalamu alaikum, barka da safiya, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin labarin wasanni da yake kawo muku batutuwa da dama da suka shafi al'amuran wasanni tun daga matakin gida, jihar Kano, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka zuwa matakin nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana Litinin 2 ga watan Satumba shekarar 2024, za mu fara ne da fage na wasan masu buƙata ta musamman Para Olympic, inda 'yar wasan Najeriya fagen wasa para badminton a gasar masu buƙata ta musamman Bolaji ta fice daga gasar a matakin dab da na ƙarshe, semi final, bayan dai rashin nasara da ta yi a hannun 'yar wasan ƙasar China da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa yake karɓar bakoncin waccan gasa. Haka zalika, idan muka da fage na wasannin tennis, 'yar wasa Coco Gauff mai riƙe da kambun gasar US Open a ɓangaren mata na ci gaba da ƙoƙarin kare kambunta a jere bayan dai ta samu gurbi a na uku a jerin gasar US Open ɗin. Idan kuwa muka dawo fage na wasan ƙwallon ƙafa, biyo bayan yadda aka raba, wato aka ƙi cimma yarjejeniya da mai horar da Najeriya da ta ɗauka a mataki na Super Eagles Bruno, to yanzu haka tuni wato hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta bayyana wasu waɗanda za su taimaka wa Eguavoen a mataki na horarwa a wasannin share fage da za a fafata a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2025 da ƙasar Morocco za ta karɓi bakonci. Idan masu sauraro suka biyo mu sannu a hankali, za mu kawo musu mataimakan nan guda biyu da hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta bayyana a matsayin waɗanda za su taimaka wa mai horarwa, wato Austin Eguavoen, a mataki na horar da tawagar Super Eagles. Akalla alƙalan wasannin Najeriya guda uku ne yanzu haka suke ɗaukan horon kula da na'urar da take taimakawa alƙalan wasa ba horon da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ta shirya da ke gudana a birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast tun daga jiya Lahadi har zuwa ranar 6 ga wannan watan na Satumba da muke ciki. Yayin da a wannan rana ake sa ran wasu daga cikin 'yan wasannin Najeriya da hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta ba su tikitin gayyata domin buga mata wasannin share fage na shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka da ƙasar Morocco za ta karɓi bakonci za su sauka a sansanin da aka ware musu, musamman a wani katafaren otal da ke birnin Akwa Ibom. Idan kuwa muka shiga gasar Premier ta ƙasar Ingila daga matakin nahiyar Turai, bayan dai doke Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta da ci 3-0. To dan wasa Muhammad Salah da yake zantawa da manema labarai ya ce yana ganin wannan ita ce shekararsa ta ƙarshe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, yayin da kwantiraginsu zai ƙare a ƙarshen kakar 2024 zuwa shekarar 2025. Daga gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya kuwa, kaftin ɗin tawagar ƙasar Faransa Kylian Mbappe ya jefa ƙwallaye guda biyu a wasan da suka fafata a jiya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis, inda ya bayyana farin cikinsa tare da cewa yanzu hankalinsa fa ya kwanta matuƙa gayan duba da rashin jefa ƙwallo da yake musamman a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Za mu je ga gasar Serie A ta ƙasar Italiya, haka zalika gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, mu dangana da gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Duk da rufe damar ɗaukan 'yan wasanni da aka yi a kwanan nan, to ƙungiyoyi na ci gaba da zabari da kuma neman 'yan wasannin da za su kawo musamman a watan Janairu, domin dai ganin cewar lambobin da suke da su a wannan ƙungiyoyi a mabambantan lambobi sun dawo sun gyara. To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tsawaita yarjejeniyarta da ɗan wasa Nicolas Jackson, inda ta ƙara masa shekaru 2 kenan zai ci gaba da fafata wasa a filin wasa na Stamford Bridge har zuwa shekarar 2033. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin tare da ni Ashiru Rabi'u Gidan Tudu. Gefe guda ina tare da Malam Nura Akarami Tarauni, kuma dai shine zai dafa min a mataki na fashin baki game da sharhi. Malam Nura, ai sallama da masu sauraro har ma da kallon mu kai tsaye.
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
To Malam Nura, za mu fara ne da fage na gasar badminton kenan, gasar masu buƙata ta musamman Para Olympic, inda 'yar wasan Najeriya Bolaji ta fice daga gasar a matakin dab da na ƙarshe, semi final, bayan rashin nasarar da ta yi a hannun 'yar wasan ƙasar China Zun a gasar da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa yake karɓar bakonci. A 'yar wasa Bolaji ta yi rashin nasarar ne da ci 2-0 zagaye na farko 26 da kuma 16, yayin da wato zagaye na farko ci 21 da kuma 16, zagaye na biyu ci 21 da kuma 17. Sai dai 'yar wasan ta Najeriya ta kafa wani babban tarihi a mataki na farko daga nahiyar Afirka Da ta samu nasarar kaiwa matakin dab da na kusa na ƙarshe, kwata final, a fage na gasar badminton, amma dai a fage na masu buƙata ta musamman, Malam Nura. To a wannan rana ake sa ran 'yar wasan za ta fafata wasan neman sarƙar wato tagulla da 'yar wasan ƙasar Ukraine, yayin daga ɓangaren ministan cigaban wato wasanni na Najeriya kenan, John Eno, ya bayyana cewa wannan rashin nasarar da 'yar wasan ta yi yana da alaƙa da rashin yawan buga gasar ta fara Olympic, inda ya ce akwai rashin gogewa duba da ba wato bata taɓa zuwa waccan gasa ba. Sai da ƙarshe ya ce 'yar wasan ta Najeriya za ta iya bakin ƙoƙarinta domin kammalawa a mataki na uku, wanda hakan zai bayar da dama domin Najeriya ta dawo gida da sarƙar tagulla a fage na wasan badminton, duba da an gaza kaiwa matakin ƙarshe, Malam Nura.
To ka san mun yi sharhin wannan, gaya ma cewa zai wahala a ce Najeriya ta halarci wata gasa bata taka rawar gani ba ko bata kafa wani tarihi ba. Amma matsalolin shine tiran gini tiran zane, yadda Bahaushe yake faɗa. Wanda ya riga ka bacci sai ya riga ka tashi. Koyaushe shirinmu, wasu suna shiri fiye da mu, wasu sun daɗe a cikin harkar. Abinda muka faɗa shi ma gashi ministan yana faɗa cewa sai abin ya karatu sannan za a zo a fara ɗaukan horo, a je a ɗanyi kamfin na kwana 10 ko sati 2 a wata ƙasa, wanda ya yi kaɗan, faɗa cewa ya yi kaɗan. Wasu za ga watanni an samu tikitin Olympic ɗin nan, wata 1, wata 2, 'yan wasansu suna cikin shiri, dama suna fafata gasanni da dama. To kamata ya ce 'yan wasan Najeriya dama suna fafata wasanni da dama a duniya irin waɗannan abubuwa. Kawai ɗauka za a je Olympic, amma ka ɗebo su lokacin da lokaci ya ƙure, an je an yi kwana 10. Na ce ma kwana 10 ya yi kaɗan a ce an shirya an je an tunkara. Idan muka haɗu da wasu ƙasashen za mu yi ƙoƙari, amma ƙasashe irin su Amurka, su China.
Kaga dai a jiya muke batu nake ce ma 'yar wasan nan ta doke 'yar India, baka ganin kamar tunda shi su ɗaya za ta samu nasara, kace kai baka ganin ta inda Najeriya za ta samu nasara.
Ƙasar China.
Yau kuma gashi hakan ya faru.
To ƙasar China da Amurka a irin waɗannan wasannin zaka ga sun yi shal, sun guje wa mutane da yawa irin su Japan. Shi yasa duk inda aka ce irin su table tennis, irin su wannan Paralympic, wasan masu buƙata ta musamman ɗin nan, gaskiya China suna ɗaya daga cikin masu ba wa mutane a duniya wahala.
Badminton.
Na ce ma China ƙwallon ƙafa ne kawai zaka cire China a ciki, amma irin wannan ba za ka haɗa da irin su India ba. Ko yau ina tabbatar ma cewa Bolaji za ta doke a ƙasar Ukraine. Bayan da haufi akan wannan wata Loriana Koslik ne za ta iya doke ta.
Na'am.
Eh, ba wani abun mamaki, amma dai dama irin su Amurka, su China, gaskiya an muka haɗu da su a irin waɗannan wasannin, Malam Ashiru, sai dai mu yi haƙuri mu dawo gida. Amma dai ina da yaƙinin cewa za ta samu sarƙar tagulla, za ta samu gaskiya a wannan gasa. Kuma kamar yadda ya faɗa ɗin, a dinga ba su ƙarfin gwiwa, ba sai gasar ta zo ba. A'a, a ba su dama su shiga manyan gasanni tun daga na nahiyar Afirka da ake yi har na duniya, a ba su dama su dinga shiga. So shine wannan in ya zo dama an saba buga da manyan gasanni. Yanzu ka duba Najeriya a ɓangaren mata, musamman na ƙwallon ƙafa, sai ga duk wata ƙasa a duniya ma tana iya tunkara kuma a fafata. To su ma a ba su dama, yau da gobe da gogewa zai sa 'yan wasan su samu abin da ake cewa exposure ta buga wasanni a duniya. Amma in sabuwa ce, kaga da ta ɗan doke ɗaya biyu, in ta zo manya sai kaga abin kaga ci 2-0. Ni ma na ɗan kalli abin ba duka ba, amma gaskiya ni daman a zuciyata ban je da ganin cewa kamar Bolaji za ta duke ƙasar China nan ba. Tun daga wasan ma na san kai ma ka ɗan kalla za ga ƙwarewar ba ɗaya ba ce. Yadda ake ƙwarewa da abubuwa dole akwai bambanci. To muna fata dai ta samu sarƙar tagulla da za ta dawo da shi.
To wannan haka yake, Malam Nura. Bari mu dawo fage na wasan tennis. Mu kalli ɓangaren mata, inda 'yar wasan tennis Coco Gauff, 'yar asalin ƙasar Amurka mai riƙe da kambun gasar US Open a ɓangaren mata kenan, ke ci gaba da ƙoƙarin kare kambunta a jere bayan dai ta samu gurbi na uku a jere a gasar US Open ɗin. Coco Gauff mai matsayi na uku a duniya ta fafata da 'yar ƙasar ta Emma kenan, inda take neman ɗaukar fansa duba da a gasar Wimbledon a watan Yuli ta doke ta, Malam Nura. Wannan ne dai shine yasa matashiyar 'yan wasan mai kimanin shekaru 23 ke ci gaba da yunkurin ganin ta ƙara kare kambunta. Shin ya kake gani a fage na wasannin tennis, ana ci gaba da samun matasan 'yan wasanni musamman a ɓangare na mata? Ga 'yar wasa Coco Gauff kusan so uku a jere a gasar US Open na ƙoƙarin kare kambunta, duba da a gasar Wimbledon dai waccan 'yar wasa 'yar asalin ƙasar Amurka Emma ta doke ta, wanda ita Coco Gauff ɗin ta ce a wannan lokaci fa za ta duk iya bakin ƙoƙarinta domin ta ɗauki fansa.
To Kaga shi ma gashi ana fafata shi. Na fara kallon wasan tun kusan shekaran jiya ma, ina jin da yamma. Na kalli akwai wasanni da za a fafata su Swatini. Akwai wata 'yar wasa da na jima ma ban ganta ba, Malam Ashiru, Victoria Azarenka, wacce kaga ta yi sa da irin su Venus tun sannan ta fito, duk da ita matsakaiciya ce. Kaga ta yi zamani da irin wannan, amma sai yanzu sai naga ashe cewa har yanzu Azarenka tana nan. Duk na gan su matasa, su Swatini, su Barbosa, za ga duk suna fafatawa. Amma dai Coco Gauff ɗin za ga sunanta yayi nisa ne saboda ta yi taso da ƙwarewa da waye ta fito, ka gane, irin su Swiatek ne, irin su wancan ɗan ƙasar Sifaniya ɗin wanda Djokovic ya doke shi ran nan. Zaga duk yanzu matasa ne. So yanzu Coco Gauff a duniya gaskiya kafin a doke ta ana shan baƙar wahala, ko kuma wanda zai doke ta zaka ga gaskiya sai ƙwararre, tunda yanzu kusan a Amurka ma in ka ce Amurka ita ce lamba ɗaya, ita ke jagorantar ragowar 'yan wasan ƙasar Amurka ma. Amma dai yanzu a duniya tana cikin lamba ɗaya, wanda dole in ka sa wasan ƙwallon tennis sai ka sa Coco Gauff gaskiya da waɗancan da na lissafa. Yanzu duk da daɗe wasu Azarenka za ga a bayanta suke, ba wani tashi ba, duk da na faɗa cewa su Azarenka dama can kamar average ne lokacin za ga dama can su matsakaita ne, su dai ba sama can ba, su ba ƙasa can ba. Na yi mamaki da na ganta, na gansa a sahun Coco Gauff, sai dai kawai ka ci gaba da mata fatan nasara, kuma mu ma mu ɗan samu irin waɗannan mutanen, yara ƙanana wanda za ga shekarunsu bai kai wa irin su Swiatek ɗin 19, 20, a ce muna producing irin waɗannan.
Muna samarwa.
Yawwa, ka gani, a ce yara 'yan shekara 20, 21, in za a tafi wata babbar gasa ita za ta jagorance ku. Kaga irin su Swiatek, su wannan su suke jagorantar ƙasar su, wanda mu a nan kaga ba mu da irin waɗannan matasan yaran. So fatan mu dai a ce a Afirka ma muna samun irin waɗannan.
To wato yunkurin da aka yi kwanaki a baya, ita hukumar wasan tennis ɗin ta Najeriya ta shirya gasar 'yan ƙasar shekaru 14, 12, 13 a Najeriya. Wato abu ne mai kyau idan aka ci gaba da haka, wata ran za a ga matashiyar 'yan wasa ko ɗan wasa a Najeriya.
To tun kina 16, 17, 18 kin fara fafata a ƙasa, kin fita nahiyar Afirka, kin fafata a haka, sai ki kafin ki tara ki je 20 ma sai ki ganki a mataki na duniya. So daga irin wannan shine abin da ake cewa transition, mataki mataki. Muna fata mu sami irin wannan mu.
To Malam Nura, mu dawo fage na wasan ƙwallon kafa, kuma za mu kalli batu akan alƙalan wasanni na Najeriya, inda an samu dama ga alƙalan wasannin Najeriya guda uku da yanzu haka suke ɗaukan horon kula da na'urar da take taimakawa alƙalan wasa, wato video assistant referee kenan, inda horon hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ce ta shirya da ke gudana a birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast tun daga jiya Lahadi zuwa 6 ga watan Satumban nan. A wakilan Najeriya din sun haɗar da Abel Baba daga jihar Kogi, wanda tsohon alƙalin wasa ne, tuni ya ritaya kuma ya sa bajan FIFA, Wanda ake cewa FIFA lafari kenan.
FIFA, gaskiya.
Sai kuma alƙalin wasanni guda biyu, kamar akwai ɗaya ma ɗan jihar Kano, Salisu Bashir, da kuma Dr. Joseph kenan, suna ɗaya daga cikin alƙalan wasanni guda uku da suka wakilci Najeriya musamman a wancan bada horo na kula da na'urar da take taimakawa alƙalan wasa ba. Yayin da akwai sauran wasu wakilan ƙasashe da suka fito daga matakin nahiyar Afirka Zone B, su ma dai suna ɗaya daga cikin wakilan da suke karɓar wancan horo. Shin ya kake kallon batun alƙalancin wasa musamman daga matakin nahiyar Afirka, inda a gasar cin kofin AFCON da ta gabata an sha yabo musamman a fage na alƙalancin wasa? Wannan abin da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka ta yi, kana ganin idan aka ci gaba da samar da shi za a ci gaba da samar da ƙwararrun alƙalan wasanni, Malam Nura?
Gaskiya yanzu aka ce yadda aka samu AFCON ya kyau, masana da yawa masu sharhi suka yi ta magana har daga nahiyar Turai da yawa, za ga su dan wasa su Rio Ferdinand, su Giggs,
tsohon ɗan wasa.
Duk sun yi magana, sun yaba ƙwarai da gaske, suka ce ya kamata ma a kalli wannan abun. Wasu alƙalin wasan na nahiyar Turai su kalli wannan abun da AFCON ta yi, ta koyi da su. So da a ce akwai VAR ba, da abin zai fi haka armashi. So wannan abin da ta kawo yanzu abu ne da ci gaba ne matuƙa da gaske a nahiyar Afirka. Kaga wannan zai dinga nama a hankali a hankali muna matsawa, wanda za shi sama yanzu ya taka kujera, kaga muna matakin mun tafi. Yanzu AFCON da za a yi, muna fata a ce VAR za ta shigo, kuma a ba su horo wanda za su ba da horon nan. Kasan dole za a samu su daga nahiyar Turai, za su zo su ba da horon nan. Waɗannan alƙalan wasan namu na Najeriya in sun dawo za su taimaka ta ɓangare daban. Yadda ake ta kiraye kirayen Najeriya ma ya kamata a fara amfani da VAR ɗin nan. Idan sun zo Za su ba mu. Kaga shi wancan na jihar Kogi yanzu kamar mentor ne shi, ya zama kamar Uba ne shi, kaga wanda za a kalla a kwaikwaya.
Instructor.
So irin su ne in sun je sun samu wancan, za su zo su dinga ba alƙalan mu kamar bita haka na yadda abubuwan za su faru. Ko da shekara mai zuwa in muka kawo wannan VAR, kuma abin farin ciki, kullum mu ta magana za a yi abubuwa ba alƙalan wasa na Najeriya. To yanzu ga na Najeriya an kai, kaga mun samu abin faɗa. Akalla za mu ce wannan ya zama tsani na rago alƙalwa da za su kwaikwaya a haka, mu gyara abubuwa da yawa. Kuma daga hukumar alƙalancin wasan nan ne, in fa abu yayi kyau, in alƙalin wasa ka sallame shi da ɗan allowance ɗinsa da ɗan abin da zai ci da ɗan abubuwa na wajen kwana, ba ruwansa da ya je wata ƙungiya ta bashi wani abu. Amma a Najeriya sai ka ga irin wannan baya samuwa, wanda in an gyara alƙalan wasan ma ba za su yi ba. Abin da baya gyaruwa a ce ba zai gyaru ba, zai gyaru. Hukumar wasa, kafin alƙali ya zo an sa sunanka, an tura ma komai, duk wani haƙƙinka an tura ma, kawai zuwa za ka yi ka kusa. Da yawa ma za mu ga baka ma san waye alƙalin wasa ba in ba an fito an gaya ma ba, kuma kai da idonka ba za ka gan shi ba in ba an zo filin wasa ba. Ko an sanar ma wane ne, amma kai da idonka ba za ka gan shi ba. Idan ya je jiha, zai je masu ruwa da tsaki za su je su kai shi inda yake daban, ba za ma ka san shi ba. Akalla awa ɗaya shi ma zai zo filin wasa, sai ya motsa da wai, sannan ka san shi. Wanda a Najeriya ba haka bane, sai ga alƙalin wasa wai ƙungiyar da take gida ita ce ma take sauke shi ta bashi abinci da waye a baya. Amma yanzu kaga an fara gyara. To muna fata dan Allah wannan gyaran. Sannan ma Ashir, kurakuran da aka samu bara, a ce an dakatar da wani, an dakatar da wani, hukumar kamata ya duk ƙarshen shekara kuma sai an gama gasar sai ta fito da sakamako. Wancan an dakatar da shi, tararsa za a ci, ya za a yi, za a dakatar da shi ne na wata kaza ko kuma ya za a yi.
Kuka yabo sanda aka fitar da ƙididdiga ƙwallayen da aka ci, katin ɗorawa,
katin ɗore da waye, ka gani wasan da aka ci a gida da aka ci a, kaga mun yaba da wannan. So shi ma wannan duk hukuncin da aka ɗauka, an yi wasa irin su Rivers, irin su Enyimba da wane ne, duk an yi irin wannan Enugu, kaga an dakatar da alƙalin. Wato kamata ya ƙarshen shekara, alƙalin wasa wani an ci tarar ka kaza, wani an dakatar da kai zuwa kaza, wani a zo a zauna.
Ma a ce ka koma.
Yawwa, ana yi. Ai mun gani a ƙasar Ingila, ka gani a ce koma mai daraja ta biyu, ka yi kamar sati 3 ko 4 kafin ka dawo. Wannan ce ne. So muna fata a ce hukumar wannan abin da aka je zai amfani Najeriya kuma har da ɗan jihar Kano. Kaga wannan mu ci gaba ne. Kullum amfanin da muke faɗa cewa mutanenmu da suke ciki, wani ɗa ka jawo wanda mu ma za mu samu. Yanzu in ya dawo wannan za mu samu alfanu da ciki. Wannan abin Yawwa, to ka gani, to in ya da ka ga na kusa kusa ne ga su.
kirki ne. Su shirya.
To ai Indabawa yana jin ka.
To wanda haka yake, Malam Nura, kafin mu je ga teburin yan talla kashi na farko, bari mu kalli wannan labari da a wannan rana tuni ma an buɗe sansanin a ɗaukan horo da tawagar Super Eagles ta Najeriya za ta buɗe domin dai tunkarar wasannin share fage na shiga gasar cin kofin AFCON. To tuni hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta ba wasu 'yan wasanni tikitin gayyata domin dai buga mata wasannin share fage na shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka da ƙasar Morocco za ta karɓi bakonci daga ranar 21 ga watan Disamba shekarar 2025 zuwa 18 ga watan Janairun shekarar 2026 za a fafata a gasar cin kofin AFCON ɗin. Najeriya dai za ta fafata wasanni guda biyu da suka haɗar da karɓar bakoncin Benin a ranar Asabar 7 ga watan nan da muke ciki, sai kuma wato kwanaki 3 tsakani kenan ta kai wa ƙasar Rwanda ziyara a ranar 10 ga watan nan na Satumba. Tuni dai hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta gayyaci 'yan wasanni guda 23 domin buga mata wasannin share fagen, kuma a wannan rana tuni ma ake sa ran wasu 'yan wasanni sun shiga sansani da aka buɗe a wani hotel, to Sheraton Hotel kenan da ke can jihar Akwa Ibom ne, ban dai yi musu talla ba. 'Yan wasannin da ake sa rai sun sauka a wannan sansani sun haɗa da Calvin Bassey, akwai Alex Iwobi, Ademola Lookman, Wilfred Ndidi, Moses Simon, Victor Boniface, Samuel, wato Samuel Chukwueze da kuma Fisayo Dele Bashiru, wanda ana ganin duk sun kammala wasanninsu na nahiyar Turai tun a ranar Asabar da ƙungiyoyinsu daban-daban. Sauran 'yan wasannin sun haɗar da Taiwo Awoniyi, Ola Aina, Stanley Nwabali, Olisa Ndah, Victor Osimhen, sai kuma tsohon mai tsaron ragar Bendel Insurance Amas Obasogie da kuma ɗan wasa Semi Ajayi. Haka zalika ana sa ran daga yau zuwa kowane lokaci 'yan wasanni irin su Maduka Okoye, Raphael Onyedika da kuma Kelechi Iheanacho za su sauka a sansanin. Tawagar ta Najeriya za ta kasance ƙarƙashin jagorancin wato daraktan tsare-tsare na hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Austin Eguavoen, inda zai samu taimako daga wajen babban mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars Daniel Ogunmodede.
Da kuma mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers, Fidelis Ilechukwu, duba da rashin cimma matsaya da aka yi tsakanin hukumar da sabon mai horarwar da ta ɗauka a baya, Bruno Labbadia, ɗan asalin ƙasar Jamus. Malam Nura, ga 'yan wasan da suna sansani, ga kuma wato mataimakan mai horarwa guda biyu, ɗaya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers, ɗaya kuma daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars, su aka bayyana a matsayin waɗanda za su taimaka wa shi Austin Eguavoen a wasannin nan guda biyu da zai jagoranci Najeriya na share fage na shiga gasar cin kofin AFCON.
To, na farko za mu ga Eguavoen zai wakilci Najeriya a wasanni biyu, wanda na ce ma ni ba ni da wani haufi. Gabon zai samo wa Najeriya a waɗannan wasannin abin da ake so, saboda ya san 'yan wasan. 'Yan wasan nan kuma wasu da yawa ga sun shigo kuma sun fafata tun ranar Asabar, irin su Iwobi, wanda kaga in ka gama wasan ka baka buƙatar wani zama.
Kamar yadda muka lissafo su kenan.
Yawwa, kaga kawai takardar ka zaka karɓa ta cewa ƙungiya ta sa halima, ba wani matsalar.
Amma Nura, baka ganin Najeriya ta tsinci kanta a rukuni na da da ya haɗar da ita kanta Najeriya ɗin, Benin, Libya, Rwanda, babu wani tsaiko a kan Najeriya?
Gaskiya Babu wani tsaiko ko a ƙasashen Larabawa. Libya ba ta cikin irin wanda take kawo wa Najeriya tsaiko gaskiya. So ba na ganin cewa ƙasar da nake tunani irin su Benin, wanda kuma a gida za mu fara fafatawa, kuma wancan abin da aka yi zai sa wa 'yan Najeriya zuciya cewa lalle sai an rama wannan abin da aka yi Duniya da aka yi, ka gani, to zai sa musu wannan karsashi din.
Na gasar cin kofin duniya.
Sannan wannan a gidanmu za mu fara, so bana ganin a rukunin Najeriya za ta samu wani matsala. Yanzu kaga sansani ya fara cika, daga yau zuwa gobe za ga sansanin ya cika, nan da kwanaki kaɗan suka rage za a fafata. Amma maganar masu hora zuwa Kwana 5, tun da 7 ga wata za a fafata.
Yau muna 2 ga wata, ka kwana 5 kenan.
To Malam Ashiru, abin tambaya shine 7 ga wata Najeriya za ta fafata, sannan 7 ga wata za a yi gasar Premier League na Najeriya. Ya za a yi kenan a abubuwa guda biyu? To ya za a yi kenan shine abin tambaya.
Ga
Ga kuma league ɗin Najeriya ana yi, ga kuma ƙasa za ta fata. To ya za a yi kenan? Magoya ba za su je kallon Najeriya ne ko kuma za su je kallon ƙungiyoyinsu? Kaga wannan abin da muke faɗa kenan, a dinga samun tsari ana yi. Da an fara wannan gasar a wannan satin gaba ɗaya, ba wani league da ake cewa wannan satin a fara, wai wani satin kowa ya yi wasa.
Kaga da akwai damar a ce to an ɗage ya koma Lahadi wasannin.
Ka gani sai a ɗage shi Ranar 7 ga wata sai a ce an ɗage, Najeriya ta yi wasa ranar Lahadi, wata ma za a sa mata Litinin.
Yanzu ba ka ganin akwai wannan damar, duk da an riga an samu matsala, a ce to wasannin su dawo Lahadi da Litinin?
Sai ki fafata. To in an dawo din ma, amma dai ba haka aka tsara ba.
A kishin ƙasa.
Za a iya yi tunda yanzu ana ji ana kuma ganin cewa, amma dai ai ba a sanarwa ba ta fita ba har yanzu. Shine muna faɗa cewa kaga ba ya tsari ba. Da an sa wannan wasan gaba ɗaya, a ce an yi wancan wasan Juma'a, Asabar, Lahadi duk ƙungiyoyin za su fafata. Ranar Asabar a ce an ɗaga wasan. Wannan shine tsari, haka ake yi. A nahiyar Turai yanzu duk ba a fafata league league, ba league ɗin da za a fafata da wani. Kaga saboda ƙasashe za su yi wasa. Ba zai yiwu a ce wai Ingila tana fafata wasa a Ingila kuma ana gasar Premier League, ai ga abin ya zama bambarau. To me yasa mu Najeriya haka? Kuma kullum muna faɗa. To ka san mu kullum muna faɗa cewa ba wai suka muke yi ba, a'a, kullum muna gano wani abu da an sauka daga tsari na ƙwallon ƙafa a dinga gyarawa. Suna nan na cewa abba eh an yi daidai can, amma ba wai zan ce abin da ya kamata a yi ne a yi. Kullum mu aikin mu mu kallo irin waɗannan sai mu faɗa cewa ai ga tsari. Sannan na ƙarshe Fidelis Ilechukwu To ya zai yi da Remo, ya zai yi da wannan?
Da goma daidai. To Wannan ba aikin ƙasa bane, mun ga irin su Salisu duk sun yi a baya, kana filas ka tafi aikin national duty.
Amma Amma wannan ya saba da tsari mu da muke gani a ƙwallon ƙafa a duniya shekaru aru aru, a ce kana wakiltar nan kuma a ce ka je ka yi aikin ƙasa sannan ka dawo ƙungiyarka.
Ka bawa ko mataimakin ka ne.
Wataƙila za ka ce Fidelis ba zai fafata ba a Enugu Rangers, amma Remo za su fafata, sai bawa mataimakinsa ya tafi. Me yasa duk wanda suke ƙasa ba za a ɗauko su ba? Ina irin su Daniel Amokachi, duk ina suke? A ɗauko su zo su taimaka masa.
Waɗanda ba aiki a hannunsu.
Ba aiki suke a hannunsa ba. Me yasa ba za a ɗauko su su zo su taimaka masa ba?
Ba ka ganin waɗannan yanzu an ɗan ga sun jagoranci wasu wasanni, suna da abin da za a mora, musamman wajen taimakawa 'yan wasanni?
Idan an gani, tsarin da nake gaya ma shine ba yadda za a yi kana mai horaswa nan kuma a ɗauke ka mataimaki a can duk a lokaci ɗaya.
Wannan ya saba da tsarin ƙwallon ƙafa.
Mun ga wani tsohon mai horar da ƙasar Sifaniya za a tafi gasar cin kofin duniya, Madrid suka ɗauke shi ya ajiye aikin ƙasa ya tafi.
Abin da dama nake son gaya ma, sai dai a nahiyar Turai, sai dai ka aje wannan sai ka tafi can.
Ƙungiya.
Amma ba zai yi, me yasa bai tafi ba? In ya dawo kuma ya ci gaba a Madrid, saboda an sauka daga tsari. So wannan ya saba ƙari mu da muke gani a ɗan shekarun mu na kallon bal, Malam Ashiru, mu ba ma ganin irin wannan. A jiya na faɗa ga irin su Amoka can duk suna nan.
To Malam Nura, bari mu je teburin 'yan talla, in mun dawo sai ka sauka daga ɗora daga inda ka tsaya.
To ba damuwa, Malam
Masu sauraro, a dakace mu, za mu je teburin 'yan talla.
English Academy. Ina masu son koyon ingantaccen Turanci a sauƙaƙe? Ku nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa da shagunan sayar da littattafai. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen Turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary school, IJMB, diploma, NCE degree ko ma'aikata masu son koyon Turanci ko ƙara inganta Turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 080 36280870.
Ke zan duba coach. A na rasuwa.
Nasarawa a bana babu tashin tashina, shirya nisa, Allah ya amsa, bishiyar mu za ta yi rassa.
Mutumin kirki mai aiki ba mamaki, ja birki mu ƙara masa maki.
Honorable Danjuma Badawa, mun gode masa da ya amince ya amsa kiran al'ummar karamar hukumar Nasarawa na tsayawa shugabancin karamar hukumar a zaɓe mai zuwa.
Ayyukan gani, taɓawa da ji za su shiga gidan kowa babu ji.
Dan ya zama shugaban karamar hukumar Nasarawa. Cece kuce ya ƙare don ci gaba ya tare.
Ina mata da mazan karamar hukumar Nasarawa, to ga damar naku, jinin mai kishin Honorable Danjuma Badawa. Don haka Nasarawa a barwa matashi.
Tashin tashin da za ta ture tukunyar ɗora roman dimokuraɗiyya a karamar hukumar Nasarawa.
Wanda muke fatan ɗagawa mu kwankwada, mu ma mu san ana yi da mu.
Allah ga matashi, tashi shi ka ɗora shi a shugabancin karamar hukumar Nasarawa. Jajirtacce ne kuma masoyi mai koyi da
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida.
Wannan sako ne daga cincirin dandazon cikowar masoya kuma magoya bayan Honorable Danjuma Badawa a shekarar 2024.
To masha Allah, barkamu da dawowa kai tsaye daga teburin 'yan talla. Malam Nura, kafin mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai, kana batu akan mataimakan waɗanda za su taimaka wa shi Austin Eguavoen a horar da tawagar Super Eagles da suka haɗa da Daniel Ogoma Dede daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Remo Stars da kuma shi Fidelis Ilechukwu daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers.
To kafin sauka Malam Ashiru, gaskiya abin ni na ga kamar an sauka daga tsari. Sannan kuma idan haka za a yi, me yasa ba za a ce Usman Abdallah ya zo ba ko Salisu, wanda sun san ƙungiyar, suna da kwarewa a kai? Fidelis ai bai san Najeriya ba, bai taba aiki da Super Eagles ba. Agoma Dede bai taba aiki da Super Eagles ba. In har so ake a ce za a taimaka Eguavoen, waɗancan mutanen Eguavoen ya san su, sun san shi, kila ma sun yi aiki tare a wasu wuraren, musamman Salisu. Me yasa ba za ka kira Salisu ba? Me yasa ba za ka kira Usman ba? Duk su ne suka san Najeriya.
Ganin yanzu ma in aka kira su ɗin duk suna da aiki a hannunsu, Malam Nura.
Eh to in ayi na faɗa cewa idan ma haka za a yi, to kamata ya ce Usman za a kira da Salisu. Su ne suke da gogewa ta sanin Najeriya, su ne suke da gogewa ta sanin ya za a yi Najeriya su samu nasara. Sannan shi kansa Eguavoen kamar ai ya fi sanin waɗancan a aiki da Super Eagles fiye da su Ogoma Dede, su Fidelis. Ba su da wannan gogewa ta Najeriya, gogewar ta cikin gida ce. So in ka ce za su je su ba da shawara kawai ta kwana 10, wace shawara za su ba Fidelis? Sai dai abin wace shawara za su ba wa Eguavoen? Sai dai abin da ya kawo kawai su karɓa. Amma wataƙila Usman akwai abin da ya fi Eguavoen, zai gaya Eguavoen a yi kaza. Salisu daɗewarsa a ƙungiyar da sanin yan bal ɗin, akwai abin da zai gaya wa Eguavoen cewa kaza ne ya kamata, kuma Eguavoen zai karɓa. Sai da dukkaninsu sun yi aiki da Najeriya, yadda Eguavoen ya daɗe yana yi, Salisu ya daɗe yana yi. Ka gane? So akwai fahimtar juna a tsakani. Ni ina ganin hakan zai fa. Amma in ka kawo Abin da ya faru da Finidi George, kullum zaka ga Finidi George wannan mataimakan nasa muna gani suna zaune ba wata shawara da suke bayarwa. Me yasa? Saboda ba su san Najeriya ba. Amma waɗancan sun fi sanin Najeriya. Gaskiya ni ina ganin a shawarance kenan. Amma an riga an yi wannan, sai dai mai fatan alheri, amma dai gaskiya an sauka daga tsari. Akwai wanda ba su da aiki, ya kamata a ce su za su taimaka gaban a wannan kwanaki kafin a sasanta fiye da wancan da aka ce. Sannan kuma gashi za a fafata wasa biyu. Muna fata kafin lokacin sanarwar ta fita cewa ranar Asabar din a ɗage gasar League ɗin Najeriya, ya zama Lahadi da Litinin za a fafata saboda ƙasa.
Kira kenan da ita hukumar ta shirya.
Kira muke yi dama.
To kaga anan shi tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, Ibrahim A Musa, Coach kenan, yabo yayi ga ita hukumar da ta fara gasar akan lokaci, alkawarin da ta yi cewar 31 ga watan nan da ya gabata na Oktoba, kuma ta sa.
Coach. Ta cika. Kuma ta sa.
Ya ce to akwai yabo da ya yi mata, musamman inda ya bayyana ya yi yabo ƙwarai da gaske akan fara gasar da wuri. To kawo Ma'an Nura yana kira da a kalli wato wannan ɗin ƙasa kenan.
Shine gaskiya ne, coach. Shine Yawwa, mu ma wannan karan kaga da mun ce ma sai an ba da kunya, kaga mu gashi mu an ba mu kunya an fara gasar. Amma dai abu ɗaya, coach, ni da na kalla shine ba yadda za a ce wai mutum ɗaya ya fara gasa sai wani sati wasu su fara. Wannan kuma kamar yayi wani bambara kwai da yawa yadda za mu ci. Amma yadda aka sa, dole ka yaba biyan ga cewa an sa kuma an fara gasar, mun yadda an yi. Amma dai waɗancan gashi daga ƙarshe ni dai na yi kira cewa a duba Najeriya tana buƙatar magoya baya. In ka ce kuma sai an yi gasar Premier to ka gani to Gashi ba a canza ba.
Karon farko cikin shekara 10 da aka sa rana ba a canza.
To kaga mu gashi wannan sai dai mu yawa. So in ka ce za a yi league ɗin Najeriya kuma Najeriya ta yi wasa, wanne za a yi? Amma kira muka yi, coach, kuma kuna da hanyoyi da yawa ta sama da za ku yi kira cewa a ɗaga wannan wasan saboda Najeriya a bata gudunmuwan da ya kamata.
To wannan haka yake, bari mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai, kuma farawa da gasar Firimiya ta ƙasar Ingila. Daga gasar Firimiya ta ƙasar Ingila, Malam Nura, za mu kalli wasannin da aka fafata a jiya da kuma wani babban labari da yake ishe wannan teburi namu, wanda ɗan wasa Muhammad Salah yake ikirarin cewa yana ganin fa wannan ita ce kakarsa ta ƙarshe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Wannan na zuwa ne bayan nasarar da suka samu a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ci 3-0 a wasa mako na uku a gasar Premier ɗin a filin wasa na Old Trafford, mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Dan wasa Muhammad Salah dai shine taimaka Luis Diaz ya jefa ƙwallaye guda biyu. Kana daga bisani shi ma ya samu taimako daga hannun ɗan wasa Szoboszlai ya jefa ƙwallo wacce ta kasance ƙwallonsa ta 10 a wancan filin wasa na Old Trafford na Manchester United a cikin wasanni 22 da ya fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin da Manchester United. Yayin da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin Arne Slot ya zama mai horarwa na farko da ya ci wasanni guda uku a jere a kakar Premier ta ƙasar Ingila ba tare da an zira masa ƙwallo ba tun bayan bajintar da mai horarwa Goran Eriksson na Manchester City a shekarar 2017 ya yi makamancin irin wannan tarihi. To Malam Nura, akwai waɗanda suka taɓa jefa ƙwallaye guda 10 a filin wasa na Old Trafford a tun daga wato 24 ga watan Janairun shekarar 2021. Akwai ƙwallo guda 31 da ɗan wasa Marcus Rashford ya jefa, sai kuma guda 29 da Bruno Fernandes ya jefa. Haka zalika Cristiano Ronaldo ya jefa guda 17. Akwai ɗan wasa Muhammad Salah ƙwallaye guda 10, akwai Anthony Martial shi ma ya jefa guda 10. Akwai ɗan wasa Scott McTominay ya jefa guda 13, ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Scotland. Ƙwallaye guda 10 daga hannun Muhammad Salah a filin wasa na Stamford Bridge. Gashi kuma ya bayyana cewa watakila yana ganin wannan ita ce kakarsa ta ƙarshe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool.
To ka san kusan shekaru 2 an ta cece kuce da shi kamar zai tafi saboda ƙarin albashi wanda ya nemi kusan sai an bashi 400 ko 500, aka yi ta kai ruwa rana. Baran ma da aka gama kaka wannan da za a shiga, kaga an ta cewa kamar zai tafi Saudiya saboda abubuwa da aka yi. Daga ƙarshe dai aka sasanta, wanda ana ganin kamar tafiyar Jurgen Klopp tana ɗaya daga cikin abin da ya sa Muhammad Salah zai bar Liverpool ɗin. Ana ganin me yake nema a Liverpool ya samu, gashi kuma Jurgen Klopp wanda shine ya tsaya masa, gashi shi ma ya tafi.
2017.
Yawwa, amma yanzu dai gashi ya Karkare cewa zai fafata wannan gasa. So ba abun mamaki dan Muhammad Salah ya ce ya gama daga wannan. Akalla wannan din ma sai ka yaba masa, zai aiki da Arne Slot. Sabon mai horarwa ne ya zo, kowa bai san ta ya zai zo ba. Kar ka manta sa Arnold duk an yi tunanin cewa kowa bai sanya matsayinsa yake a ƙungiyar ba. Su Luis Diaz ɗin wanda aka yi ta danganta shi da Barcelona, kaga da an yi irin wannan saboda sabon mai horarwa ne. Wataƙila in ya zo kai ka zauna kuma baka tsarinsa, to sai a samu saɓani kuma. Amma dai yanzu mun ga cewa dai 'yan wasan suna cikin tsarinsa, kuma kamar akwai gudunmuwa duka da ake samu, akwai haɗin kai a tsakaninsu. So ina ganin cewa Muhammad Salah ba mamaki da ce shekararsa ta ƙarshe ce. Ya yi ƙoƙari matuƙa da gaske a matsayin wanda ya zo Liverpool ɗin daga baya, ba ma ɗan ƙasa ba, ba ɗan yanki ba, ya shafe kusan shekaru 7 a ƙungiya. Akalla za ka ce ya yi ƙoƙari matuƙa da gaske. Yanzu ba wani abu da yake, duk wata gasa da kake nema ta nahiyar Turai ai ya samu nasararta. So ba mamaki gaskiya, ina ganin kafin ya tafi wannan shekara zai ba Arne Slot dama cewa shi kuma ya kalli 'yan wasan da zai sauko, canjin irin su Mohamed Salah din wanda ba lalle baɗi kuma a ga fuskokinsa.
To kafin wannan wasa dai Chelsea sun tashi wasa 1-1 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham da ci 2-1. Mu kalli yadda teburin yake: Manchester City ce a mataki na ɗaya, wasanni guda uku, maki guda 9, sai Liverpool maki 9 a mataki na biyu. Yayin da Brighton a mataki na uku maki 7, Arsenal mataki na huɗu maki 7, Newcastle na biyar maki 7, Brentford na shida maki 6, yayin da Aston Villa na bakwai maki 6, Bournemouth na takwas maki 5, Nottingham Forest na tara maki 5, Tottenham na 10 maki 4, Chelsea na 11 maki 4, Fulham na 12 maki 4, West Ham na 13 maki 3, Manchester United na 14 maki 3, Leicester City na 15 maki 1, Crystal Palace na 16 maki 1, Ipswich na 17 maki 1, Wolverhampton Wanderers na 18 maki 1, Southampton wasanni guda uku ba ta da maki, haka zalika Everton ita ma dai ba ta da maki kai tsaye a daidai wannan lokaci. To bari mu kalli 'yan wasanni da suke akan gaba wajen jefa kwallaye. Dan wasa Haaland daga Manchester City kwallaye guda 7, Muhammad Salah daga Liverpool kwallaye guda 3, Luis Diaz daga Liverpool kwallaye guda 3, Madueke daga Chelsea kwallaye guda 3, Mbeumo kwallaye guda 3, yayin da Kai Havertz shi kuma kwallaye guda 2 da shi da Jackson daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kai Havertz da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kafin mu je ga gasar La Liga.
In to kaga kamar har yanzu dai bata canza zani ba. Wataƙila ƙungiyoyin da ni nake sa ran ga sun yi ƙasa ƙasa irin su Manchester United ɗin, irin su na fi ganin ma Chelsea.
Sun yi ƙasa ƙasa.
Chelsea Eh, idan ina fata irin wanda nake cewa za su dawo kamar cikin abin da ake cewa top 4, top 5 za su dawo.
'Yan hudun farko.
Yawwa, 'yan hudun farko irin su Chelsea.
Wai su koma ƙasa ƙasa.
A ai yanzu ma ƙasa ƙasa suke.
Kenan.
Eh, ina nufin su dawo 'yan hudun farko haka ko biyar, irin su Manchester za ka sa rai. Amma kullum na takalakanta abin ne ga mai horarwa. In abubuwa suka faru dole mai horarwa kullum tunaninka shine yake gyara 'yan wasan. Kullum kai ake kallo cewa me kai ka gyara waɗannan 'yan wasa. Shi sa kullum irin su Real Madrid, su Manchester City sai ake kallon masu horarwa, suna iya kallon abu su canja shi. Amma Enzo Maresca ta faɗa cewa in dai ya tafi a tafiya ta yi tafiya, Enzo Maresca zai tsaya kare a mataki mai kyau. Duk da bana ganin cewa zai lashe gasar, amma Enzo Maresca zai kara da irin su Arsenal a wannan matakin da suke gaskiya.
To kafin mu yi ratse zuwa wato gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, bari mu ƙara karɓar wannan sako.
Nasarawa a bana babu tashin tashina, shirya nisa, Allah ya amsa, bishiyar mu za ta yi rassa.
Mutumin kirki mai aiki ba mamaki, mu ja birki mu ƙara masa maki.
Honorable Danjuma Badawa, mun gode masa da ya amince ya amsa kiran al'ummar karamar hukumar Nasarawa na tsayawa shugabancin karamar hukumar a zaɓe mai zuwa.
Ayyukan gani, taɓawa da ji za su shiga gidan kowa babu ji.
Dan ya zama shugaban karamar hukumar Nasarawa. Cece kuce ya ƙare, dan ci gaba ya tare.
Ina mata da mazan karamar hukumar Nasarawa, to ga damar naku, jinin mai kishin Honorable Danjuma Badawa. Don haka Nasarawa a barwa matashi.
Tashin tashinar da za ta ture tukunyar ɗora roman dimokuraɗiyya a karamar hukumar Nasarawa.
Wanda muke
Madalla, kai tsaye Malam Nura, mun shiga gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, mako na huɗu fa su gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya suka kammala, wanda mu kalli jerin wasanni da aka fafata a yammaci da kuma daren jiya, Malam Nura, inda tun daga farko Alaves ta samu nasara akan Las Palmas da ci 2-0, sai Osasuna ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo da ci 3-2. Haka zalika Girona ta dawo da samun nasara kuma ta doke Sevilla da ci 2-0, yayin da Real Sociedad suka tashi wasa 0-0 da Getafe. Real Madrid kuwa doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis ta yi da ci 2-0. To da yake zantawa da manema labarai, dan wasa Kylian Mbappe da ya jefa kwallaye guda biyu, ɗaya ya samu tallafi daga ɗan wasa Valverde, ɗaya kuma a bugun daga kai sai mai tsaron raga. Ya ce yana cikin matuƙar farin ciki tun bayan komawarsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, duba da yadda magoya baya suka nuna masa ƙauna duk da cewa bai jefa ƙwallo a wasanni guda uku da ya fafata ba. Amma dai ya ce yanzu hankalinsa ya kwanta da ya iya jefa ƙwallaye har guda biyu. Malam Nura, dan wasa Kylian Mbappe ashe abin yana damunsa da rashin jefa ƙwallo duk da soyayyar da yake samu da kariya daga ɓangaren mai horar da shi da kuma magoya bayan mamallaka ƙungiyar. Amma dai ya ce yanzu ya fita da dukkanin wata damuwa da ya shiga a baya da ya gaza jefa ƙwallo a wasanni guda uku da ya fafata, wanda ya ce yanzu fa zai dora daga inda ya tsaya.
Zai jefa kwallaye gaskiya. Mun faɗa Kylian Mbappe ba dan wasa bane da zaka ci alwashi a kansa cewa ko ba zai yi kaza ba. A'a, ƙungiyar ce har yanzu kamar fahimtar ƙungiyar mai horarwar kamar sai nemo yadda za a yi ya ci gaba da jefa ƙwallo, duk da matsayin da yake na namba 9, matsayi ne shi a wajen shi gaskiya mai wahala, ban ne da bai saba da buga irin shi ba. Matsayin da ake so irin in ka je sai ka tsaya, shi kuma bai saba da wannan ba. Amma Carlo Ancelotti ne babban mai horarwa ne, shi ne aiki a kansa cewa ya wannan dan wasan zai ji daɗi, ya zai fahimci wane da wane, ya suke bugawa, ina ya kamata in yi, ina ya kamata in tsaya. Duk hankali hankali Ancelotti zai nemo irin waɗannan. Wani wasa dai da ya dan burgen shi ne kamar na Sevilla da Girona. Sai ga Sevilla su ma kamar me yake faruwa, har gida za ga Girona ta duke su kusan 2-0.
2-0.
Eh, Sevilla sai ga me yake faruwa, har yanzu abubuwan sun ƙi daɗi, an caccanja masu horarwa bara, amma har yanzu gashi tafiyar da ake yi ba daɗi. Amma Real Madrid dai wasan su na kalle shi kuma za ga jiya kamar an ɗan canja abubuwa dan sai Vinicius Junior an babba da ƙwallo sosai, wanda Mbappe ɗin ya zo wurin kuma ya yi in yi ƙoƙari, an ɗan samu kamar an fara samun fahimtar juna a tsakaninsu. So ina ganin tafiya ta yi tafiya dukkanin za su fahimci juna, kuma kamar Mbappe yanzu nan ma ya fara jefa ƙwallo a Real Madrid gaskiya.
Na'am, to wannan haka yake Malam Nura, mu kalli yadda teburin yake. Barcelona ce a mataki na ɗaya maki 12, Real Madrid na biyu maki 8, yayin da Atletico Madrid na uku maki 8, Villarreal na huɗu maki 8, yayin da Girona na biyar maki 7, Alaves na shida maki 7, Osasuna na bakwai maki 7, Celta Vigo na takwas maki 6, Leganes na tara maki 5, yayin da Real Mallorca na 10 maki 5, Rayo Vallecano na 11 maki 4, Real Sociedad na 12 maki 4, Athletic Bilbao na 13 maki 4, Espanyol na 14 maki 4, Real Valladolid na 15 maki 4, Getafe na 16 maki 3, yayin da Real Betis na 17 maki 2, Las Palmas na 18 maki 2, Sevilla na 19 maki 2, Valencia na 20 suna da maki 1. Bari mu je ga gasar Serie A ta ƙasar Italiya, Malam Nura Akarami Taroni, duba da su ma a jiya dai an fafata wasanni da akalla guda huɗu, wanda tun daga farko aka raba maki tsakanin Fiorentina da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monza, Genoa da ƙungiyar ƙwallon kafa, wato Fiorentina da Monza 2-2. Genoa ta yi rashin nasara a nan Verona da ci 2-0, Juventus 0-0 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS Roma. Haka zalika Udinese da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Como, Coman ta yi rashin nasara da ci 1 mai ban haushi. Bari mu kalli yadda teburin gasar Serie A ɗin ta ƙasar Italiya yake a daidai wannan lokaci, wanda Inter Milan ce a mataki na farko a wasanni guda uku da maki 7, yayin da Juventus mataki na biyu maki 7, Torino na uku maki 7, Udinese na huɗu maki 7, Verona na biyar maki 6, Napoli na shida maki 6, Empoli na bakwai maki 5, Lazio na takwas maki 4, Parma na tara maki 4, Genoa na 10 maki 4, Fiorentina na 11 maki 3, Atalanta na 12 maki 3, Lecce na 13 maki 3, AC Milan na 14 maki 2, Monza na 15 maki 2, AS Roma na 16 maki 2, Cagliari na 17 maki 2, Bologna na 18 maki 2, Venezia na 19 maki 1, Como na 20, wato ita ma makinta guda ɗaya a gasar Serie A ɗin ta ƙasar Italiya.
Malam Nura Akrami Tarauni.
Jiya na kalli wasan shi Thiago Motta da Daniel De Rossi na Roma da Juventus. Wasa ne da ya ƙayatar gaskiya, duk da na faɗa cewa shi Motta ya zo ya kawo kamar sauyi a Juventus ɗin. Za ga matasan 'yan wasa da ya fito da su a Juventus ɗin yanzu suna matuƙar ƙoƙari, wanda na ga jagoransa ma yanzu Gatti ne, dan mai tsaron baya, shine kamar kaftin na ƙungiyar. Su sababbin 'yan wasa da yawa sun zo, ga irin su Koopmeiners duk daga Atalanta sun zo wannan ƙungiyar. Kana iya cire Vlahovic ka sa Koopmeiners, ga su Mbangula, ka gane, ga su Carolina, Nicolo Savona, duk suna nan. An kawo su Fagioli da yawa. Za ga ya shigo da sababbin yara. Wataƙila in ka cire irin su Locatelli ma, za ga ba wani wanda za a ce sun daɗe, tunda su McKennie suna waje da waye mai tsaron ragansa ma na ga ya canja shi, Gregorio ne yanzu yake ciki. Sai wasan Monza da Fiorentina wanda na kalla, wanda Monza ɗin ce ta fara ma shiga gaba. Yanzu ga Monza tana ƙoƙari matuƙa da gaske. Manyan ƙungiyoyi za ga da kunnen doki ba kasafai aka fiye namun nasara ba. So gaskiya gasar za yi ƙoƙari, Juventus, Inter Milan, waɗannan ƙungiyoyin za su yi ƙoƙari, amma ina AC Milan? Kamar wancan mai horarwar bai fahimci Serie A ba, ina jin daga Faransa ya to, kamar bai fahimci Serie A ɗin ba. Sai ka ga ga tarin 'yan wasan, amma duk wasanninsa matsala yake samu, wata ma sai an shiga gabansa kafin ya zo ya samu matsala. Kamar satin nan kaga Lazio da suka shiga ya zo ya samu. So Fonseca sai ya nemo amsa gaskiya kafin gasar ta yi nisa. Kar ka manta AC Milan za ta fafata a gasar zakaran nahiyar Turai. To gashi a gida ma ba wani ƙoƙari, bari gasar nan kaga zai zo ya kawo maki dai kawai, tunda dama ni gaskiya na kalli Fonseca kamar average, matsakaicin mai horaswa ne, bai kai a ce AC Milan, kamar AC Milan ta ɗauki Fonseca. Conte da aka yi ta magana, aka yi ta magana, ba su sami ba, ƙarshe suka zo suka ɗau Fonseca. Amma yanzu aka fara gasar, wataƙila daga baya tunda sai Ibrahimovic suna nan zai iya nemowa. Amma ka san aikin mai horaswa ɗauka ne da kora. Ko yaya aka ga wasa ɗaya biyu AC Milan bata sake samun nasara ba, to ina tabbatar ma Fonseca zai adaba da aikinsa.
To gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, Heidenheim ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Augsburg da ci 4-0, yayin da Bayern Munich ta samu nasara kan Freiburg da ci 2-0. Bari mu kalli yadda teburin yake kafin mu tsallaka fagen zawarcin 'yan wasanni duba da yanayi na lokaci. A mataki na bazata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Heidenheim ita ce a mataki na farko ɗauke da maki 6 wasanni guda biyu, yayin da Bayern Munich a mataki na biyu maki 6, yayin da RB Leipzig mataki na uku maki 6, sai Dortmund na huɗu maki 4, Union Berlin na biyar maki 4, Augsburg na shida maki 3, Borussia Mönchengladbach na bakwai maki 3, Bayer Leverkusen na takwas maki 3, Eintracht Frankfurt na tara maki 3, Freiburg na 10 maki 3, Hoffenheim kenan na 11 maki 3, yayin da Mainz na 12 maki 2, Werder Bremen na 13 maki 2, Stuttgart na 14 maki 1, Augsburg na 15 maki 1, Holstein Kiel kenan na 16 ba ta da maki, Malam Nura. Bochum na 17 ba ta da maki, yayin da St. Pauli na 18 ba ta da maki. Cikin minti 1 kafin mu tsallaka fagen zawarcin 'yan wasanni.
Eh, to yanzu aka fara gasar, ga Vincent Kompany dai wasa biyu gida da waje ya samu nasara, wanda Heidenheim mun yi wasa, mun yi magana su je cewa sun doke Augsburg a mataki na bazata kusan har 4-0. Ka san wannan dan Najeriya can ya tafi aro, dan Brentford, Frank Onyeka, Augsburg din ya tafi. Heidenheim ga su da maki 6, wasan farko sun doke wancan na ƙarshe din, yan uwansu ne tare suka St. Pauli, eh, tare suka sun doke su, yanzu sun samu sa'a sun doke Augsburg. Amma dai ka san cewa wannan wajen ba wajen su ba ne. Ga Bayern Munich tana biyo su a baya, wanda Bayern Munich ɗin kamar yanzu sun nuna cewa za su iya. Ga Harry Kane ya fara jefa ƙwallo yanzu. So Vincent Kompany dai yanzu yan wasannin sa dina suna cikin lafiya. Ga Xabi Alonso, kaga an doke shi satin nan, amma dai mako 2 kawai aka yi gasar, kuma yanzu a tafi hutu. Wataƙila in an dawo sababbin tsare-tsare a ƙungiyoyin za su
To fage na zawarcin 'yan wasanni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta tsawaita yarjejeniyarta da Nicolas Jackson na ƙara masa kaka biyu. Kenan zai ci gaba da zama a Stamford Bridge har zuwa shekarar 2033. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Senegal zai ci gaba da zama a Chelsea a shekaru 9 kenan, wanda ya koma ƙungiyar akan euro miliyan 32 kafin a fara kakar waccan da ta gabata kenan daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal. Ya je kwallaye guda 14 a gasar Premier ta ƙasar Ingila a kakar da ta gabata. Mu je ga labari na gaba da yake cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen mai kimanin shekaru 25 dan an buɗe kasuwar musayar 'yan wasanni, sai dai makudan kuɗaɗen da ɗan wasan ke ɗauka a Napoli Shi ne fa yawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ma tsada. A ɗan wasan tsakiya na Newcastle Kieran Trippier ka iya komawa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ƙasar Saudiya a daidai lokacin da ɗan wasan ke wato fafata wasa a ƙasar Ingila ke kimanin shekaru 33 a duniya. Ya kuma cewar yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, sai dai kuma ƙungiyar ta yi watsi da raɗe-raɗin cewa ɗan wasan ka iya barin ta zuwa ƙasar Saudiya ko kuma Turkiya. Nan kuma tsohon ɗan wasan Chelsea da Fulham Willian mai kimanin shekaru 36 ɗan asalin ƙasar Brazil na son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos da fafata wasa. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil. A nan kuma da alama Sevilla na tuntuɓa ɗaya wato domin ɗauko ɗan wasa Memphis Depay mai kimanin shekaru 30 wanda ke ɗaukar hankalin ƙungiyoyi musamman daga nahiyar Turai bayan ficewarsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Ɗan wasan gaba na Ingila Ivan Toney mai kimanin shekaru 28 zai dinga ɗaukan fan 403,000 a kowanne wata, adadin abin da yake ɗauka kafin harajin Ingila a lafta masa kenan da ya kai fan 800 kenan a kowane mako bayan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly daga Brentford. Mai tsaron raga a wato gida na Northern Ireland da ke fafata wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle Jamal Lewis mai kimanin shekaru 26 na gab da komawa ƙasar Brazil ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta São Paulo, yayin da Roma na gab da ɗaukan wato ɗaukan ɗan wasa na asalin ƙasar Sifaniya Mario Hermoso mai kimanin shekaru 29 wanda zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a kakan nan. Cikin minti 1 rage mana, Malam Nura.
To, Victor Osimhen, kaga yanzu kamar ba tsuntsu ba tarko. Kai baka tafi ba kuma ga Napoli wanda Conte ba lallai cewa Conte zai aiki da kai. Dan wasansa shine Romelu ba ma ka cikin tsarin ƙungiyar.
Da baya cikin ma tsarin ƙungiyar.
Dan wasansa duk inda ya je shine Romelu Lukaku. Yayi a Chelsea, yayi Inter Milan, gashi yanzu kaga ya kawo shi Napoli. Kaga kai yanzu baka cikin tsarin ƙungiyar kenan, so dole sai ka nemi ina za ka yi. Kuma ko ni na ta'allaka wannan rashin agent mai kyau. Idan kana da agent mai kyau wanda duk dadewa, ka duba irin su Raheem Sterling, dole agent ɗinsa kin gaggawa ya nema masa ko aro ne ka je wata ƙungiya irin su Jadon Sancho. Kaga kana da agent wanda ba zai bakka ba saboda ya san barin ka. Yanzu Raheem Sterling da ba a nema masa bai zauna a Chelsea ba shi da gu ƙarshe Maresca dai mai da shi yan 21. To shi ma Napoli haka ne, amma kana da agent mai kyau shine nan da nan ko aro ne zai samun ma
08108824966. Bari mu ji mahangar masu sauraro. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
To, Ashiru tare da Malura, sunana Anas Dauda Haruna Agalafi.
Na'am. Na'am.
A ma mala Ashiru, labarai musamman dan wannan labaran musamman na da ake fafata. Dan ga musamman shi wannan dan wasa.
Wannan layin nasa ya sauka. Ga sakonnin masu sauraro. Wannan ya ce, "An shiru na muku fata alkhairi, ina yi wa ƙungiya ta Barau Football Club fatan alkhairi, daga Buliya Di Maria PA na ciyaman ɗin Barau." Muna matuƙar godiya. Sai kuma Adamu Jikan Baba Darma shi ma ya turo da sako. Haka zalika, to muna matuƙar godiya. Wannan saƙon dai ya matuƙar karanta ni. Malam Nura, a karanto saƙonni.
To, Abubakar Ɗahir Chamberlain, na ga saƙonka, irin su Talu mai Manchester United, irin su Ɗan Alaji, in mun ga saƙonninsu. Wannan kuma Yusuf YGY ya ce akwai taro da za a kira wanda aka ɗaga na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau da ke yankin Tarauni. Ce insha Allah za a sanar da sabuwar rana da za a yi taron da magoya bayan na wannan yanki na Tarauni. Sanarwa daga shi Yusuf da YGY. Da kuma wannan kuma ya ce fatan alheri a gare ku Ashiru da Malam Nura, ina muku fatan alheri. Sannan yana addu'a Allah ya bawa mai horarwa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Galadu Baba Taves, Allah ya bashi lafiya, ƙungiyar kuma za ta dawo ɗaukar horo a gobe in Allah ya kai mu. Sako daga team manager na ƙungiyar Amir Galadu.
To muna matuƙar To muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske.
To masu sauraro, assalamu alaikum.
Nan za mu ja labulen shirin a madadin kowa da kowa daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum, sai shugaban shirin Abubakar Sadiq Goga, ka san hanya har ma da aikin baki ɗaya jiya an mun gyara. Suna na Ashiru Rabi Gidan Tudu nake cewa ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio. Na barku lafiya.